Barka da wannan lokaci, ya ibada, ya harkoki, ya jama'a.
To alhamdulillah.
Muna godiya gaskiya da karatuttukan ku.
To Allah ya sa mu dace. Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya ba ku ƙoƙari ya wasu abubuwa na waɗannan mutane su.
To Malam Sufyan, mun gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alkanawi, an tashi lafiya?
Lafiya kalau, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Alhamdulillah.
Da Allah ɗan yi haƙuri Malam Yahaya, da Allah ga wanda muka fara magana da shi ya sauka. Ɗan bashi da Allah mu ci gaba.
Okay. Ba mishkila.
Na'am. Malam Abu Ammar.
Na'am, Alkano yana jin ka.
Ɗazu ka ce bayan na ce ma Shehu Tijjani ya ɗauko aƙidar Khawarij ya kafirta mutum musulmi.
Na'am.
Sai ka ce ai Shehu Tijjani ko ya ce me shine nake so ka fahimtar da ni ko kuma ka fahimtar da al'umma abin da ya ce. Me ya ce shi Shehu Tijjani?
Na ce maganganun da kuka yi game da jingina ma Shehu Tijjani wani magana ko wani, tunda Shehu Tijjani ya riga ce za su sami tumani shay'an zinuhu bi mizani shaf. To Shehu Tijjani ya ƙara magana, duk wani magana da wani zai kawo game da wani cewa Shehu Tijjani kaza, Shehu Tijjani kaza, mu ba mu bi ta kanshi, sai dai mu kalli mutum kawai mu wuce.
Saboda Shehu Tijjani ya ce idza sami'tum anni shay'an. Da Allah menene ma'anar wannan abin da ka faɗi saboda masu sauraro?
Ai cewa ma'anan shi, idan kuka ji an ce ni na ce kaza, to ku haɗa shi da abin da yake Alkur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma wafaqa fa khudhu wa ma khalafa fatruku. In yayi daidai to magana ta haka, kuma idan ya saba to wannan abu ku yadda shi ba ni na faɗi shi ba. To da haka duk wani ƙarerayi da za a jingina mai a ce ya ce kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, wannan duka mafi yawanci dassin ku ne ku wahabiyawa da sauransu. Mafi yawancin maganganu ku da kuma rashin fahimtar maganganun bayan Allah sufai. Bai yiwa mutum ya ce gaban malami an mai bayani yau kawai kwatsam sai wani ya zo ya ce ga kaza ga kaza ga abin da aka wani ma mafi yawancin ku ba wai karatu kun kai ba, a'a kuna ɗin jin larabcin ku ne, kun ɗauko littafan su ba za ku zo ku yi tahaddi kansu da sauransu. Mafi yawancin ku haka kuke.
Ni ma ina daga ciki kenan.
Ni ce mafi yawancin ku, ni ban ce kana daga ciki ba, mafi yawancin ku, mafi yawancin ku Alkanawi, tsakani da Allah.
A'a, ni yanzu ina daga ciki ko bana daga ciki?
To, ni dai na san mafi yawancin wahabiyawa haka suke, mafi yawancin su.
To, amma dai ba matsala. Da Allah wannan magana ta Shehu Tijjani, idza sami'tum anni shay'an ɗin nan, a wani littafi za mu same ta?
Cikin Jawahirul Ma'ani ta yi. Na kalto ta akai daga Sheikh Ali Harazimi.
Cikin Jawahirul Ma'ani?
Eh.
Shafi na nawa ga Jawahirul Ma'anin?
Bari in buɗe nawa, ba ni minti 2, bari in buɗe nawa.
To dan girman Allah kakka gudu, dan Allah wallahi kuna guduwa, dan Allah kakka gudu.
Ko da zuba gudu ne ba, network ne inda nake ne sai a hankali, ko da zuba gudu ne ba.
To tsaya mu sa ka a babban gida yawa, amma sa ka a babban gida buɗe naka Jawahirul Ma'ani.
Ko da zuba gudu ne ba, kana ji Alkanawi?
A ba matsala, ya wuce.
Ina cigiyar ka. Hannun baka ina da na daɗe ina cigiyar ka ban same ka.
To kaga yau ka same ni har gida, nama har gida ya zo ma. Buɗe ka nuna min idza sami'tum anni shay'an cikin Jawahirul Ma'ani.
A bani minti 2 da Allah, a bani minti.
To na baka minti 5 ma. Amma za to ya sauka, ya ce a bashi minti 2. Zai nuna idza sami'tum anni shay'an cikin Jawahirul Ma'ani. Wato wannan Kafin ma mu shiga ma maganar kenan, mu tabbatar da ita. Sannan kuma hatta maganar wallahi ‘yan ɗariƙa ma ba su fahimce ta ba, wallahi ba su fahimce ta ba wannan maganar ta idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shari'i ɗin, wallahi ba su fahimci wannan maganar ba kwata-kwata. Kwata-kwata ba su fahimce ta ba. Ya ce a bashi minti 2 zai nuna mana idza sami'tum anni shay'an cikin Jawahirul Ma'ani. Ya ce mu bashi minti 2, mun bashi 5.
To ai Shek baya gidan ma gaba ɗaya.
A'a, bashi minti 2n da ya je. Ga wani nan mai hoton Inyas bai. Ai mun bashi minti 2 muna jira. Mu da muke so al'umma su gane gaskiya, ai ma jirawo. Mu da muke so mu haska musu su gane ku karan kanku ma ba ku san ɗariƙar ba. Ai ma baka minti 5. Da Allah ‘yan uwa, ko da wani ya hau mun fara tattaunawa da shi, da Allah duk lokacin da wannan bawan Allah ya dawo, ko ba mu gama tattaunawa da mutum ba zai tsaya, ko da bai sauka ba, shi mu ba wancan dama. Ga wani Musa Muhammad. Malam Musa, barka da zuwa.
Na'am, alkanawi, yawon lafiya.
Lafiya ƙalau Malam Musa, ya wajen, ya ibada?
Ya karatu, alhamdulillah. To, abin nan ina gaishe ka.
To ina amsa Malam Musa.
Dama wannan mutumin abin da yawa tattaunawan da kuke yi, maganganun da ya faɗa shine yake bani mamaki. Ya ce kun yi don larabcinku kaza kaza, to wannan maganganun nan ya ba mamaki, bai kamata ma wannan ka saurare shi ba.
A'a.
Saboda to abin da ake tambayanka, abubuwa na bidi'a da kafirkin da ake bayyana muku, ku kare su. In ba za ku iya karewa ba, kar ku yi girman kai, ku bi gaskiya ku huta. Shi ne magana. Amma ko ana jin larabci ko ba a jin larabci, ko an yi karatu ko ba a yi karatu ba, tun da dai abin da aka faɗa dai ba ku isa ku ce ba haka yake ba. To menene na kuma yin larabci ko ba a yi larabci ba da sauransu? Ka gani wannan maganganu ne na banza, bai kamata ma saurare su ba.
Gaskiya ne, amma kana
To yanzu tarikan kansa ba sani shi ba. Tun da kake yaji ya buɗe, yanzu zai buɗe Jawahirul Ma'ani a cikin minti 2 zai kawo. To ko shekara 100 zai kawo ne abin da yake babu, a ina zaka ɗauko shi ka kawo shi? To shin da ya iya larabci, littafin nashi ma bai sani ba. To ka gani wannan sun miyar da addini kamar jami'ar siyasa ne. Kawai inda ake tasa a nan ake dubawa, ba ruwansu da imani, ba ruwansu da addini. Ka gani wannan munafurci ne karara, wanda ba su da buƙatar addinin Allah, ba su da buƙatar gaskiya. Kawai ya kamata ma a ƙyale su a yi da'awa kawai kamar inda kuke yi, wanda Allah ya sa yana da imani, rashin sani ne ya sa yake bi, sai ya fahimta. Abin da nake son in faɗa kenan malam.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Amin.
Wai shi wancan har yanzu bai da ba ne?
Shek, minti 4 kenan. Ni daga sanda ma na fara dubawa, amma na san ya kai 5, amma ni daga sanda na fara dubawa ya kai 4 yanzu.
Ga wani Abdul nan a gefen ka yayi magana.
Na fara dubawa 12:05.
Assalamu alaikum.
A Abu Ammar din ya dawo.
To a ɗauko shi.
Na ga shigowar shi. Na ga shigowar shi gidan, na tura masa yanzu haka.
Abdul, da Allah a yi haƙuri, akwai wanda muke nema.
Na tura masa invitation.
To zai hau. Daman ya ce ba zai gudu ba. Sai dai kuma in
Ana tura masa kuma bai hau ba har yanzu. Ko ya hau ne?
Gashi nan yana hauwa, na gan shi.
Okay.
Network inda nake, afwan.
Na'am, ba matsala. Muna jin ka. A
A ya dai? Bari mu sake lalubo shi. Yana cikin gidan har yanzu. Na sake tura masa.
To Allah ya kyauta.
Ɗan uwa, bai yi kama da kana da matsalar network ba gaskiya. Iya cikin gidan na tura masa. Bai yi kama da yana da matsalar.
Ya ce kuma yana ta nema na fa, hannun ba na ko ya samu ko menene.
Gashi nan.
Eh, na ga ka tura masa, ka kamata yi ya ɗauka kenan.
Yawa, wato ya kyauta a ce ya hauro, Allah da ya samu dace. Malam, mu saurari Abdul Basir.
Na'am. Malam Abdul.
Almajira akaramakallah. Malam Alkanawi, ka manta da ni.
To ina jin kai ka ɗan nisance ni, da kan ɗan nisance ni kwana biyu.
Malam Malam Alkanawi ya manta ni.
Kai ne ka ɗan nisance ni kwana biyu. Ni kuma da ka nisance ni abubuwa sun yawa sai na manta da kai.
Aba malam. Ikon Allah. Ɗalibin Sheikh Ilyas daga Nijar, Niamey.
Kai, masha Allah, ɗalibin malami na zaka ce, ka san da na zauna a Niyami a Alwafa.
Sosai ko.
Malam ya koyar da ni, ni ma na koyar da ɗalibai a markaz.
Sosai sosai malam, lokacin ko muna nan wajen.
A lokacin ma kana nan? Masha.
Sosai akaramakallah.
To amma yaya da Allah ya kamanninka yake? Ina wannan mai shayin kuwa? Na ƙofa Alwafa.
Adam ko. Ai Adam ba labarin shi. Yana Lagos, daga nan kuma dai ban samu labarinsa ba tun wancan lokacin.
Allah sarki. Masha Allah.
Sosai akaramakallah.
Da Allah a gaishe min da Malam Ilyasu, da Allah a gaishe min da shi dan Allah.
Insha Allah yana Saudiya, insha Allah zai ci.
A gaishe min da shi. Wallahi mutumin kirki. Masha Allah, wallahi mutumin kirki.
Insha Allah. Sosai sosai. Sosai ya ijtihadat.
Alhamdulillah malam.
Ya haƙuri da azali yau ana ta fama da su ko.
To wallahi haka dai, Allah ya sa su gane, fatan mu kenan.
Amin amin. Ba zo ina jin shawarar Malam Musa.
Na'am.
Yake cewa a ci gaba da da'awa, a daina kula wa'yan nan. Shi kuma bai san cewa a hammu shai ita ce ai wannan da'awa kenan ai.
Gaskiya ne. Ai cikin kula su akan gano ƙaryarsu. Mu ba su ne target ɗinmu ba, shi yasa ba ma biye musu in suka zo nan suna zagi ai. Saboda mu ba su ne target ɗinmu ba.
Ai abin da yasa ake tanka musu. Abin yana ɗaya daga cikin abin da yasa ake tanka musu, saboda a bayyana ma jahilai da kuma duniya da waɗanda suke son gaskiya haɗarin abin da suke a kai na cika bakin da suke na ɓannar da suke yaɗawa. Kenan bai kamata a ce a daina biye musu ba. Jahili ba zai iya fahimta ba.
Gaskiya ne. Kaga dai wannan ya ce zai ɗauko mana Jawahirul Ma'ani.
Malam, wannan abu amma din malam ba ya son gaskiya.
Ba zai dawo ba.
Wai zai nuna mana idan sami'tum anni shay'an a ciki.
Malam cewa yayi wai ina fada network don Allah, kuma wallahi ina son magana da kai. Yanzu ya ma koma private ne ina gaba gaba ɗayan sa bawan Allah.
Ai ba zai dawo ba akar makallah.
Dan ba na ganin sa a nan. Na koma private ne to.
To amma To amma ya yi ƙarya ya ce yana nema na, har da cewa ya samu namba na.
Shi ne ai.
Wasa da hankalin jahilai ne.
Eh, akara makalla, ina ga in dai ba da wayan kake amfani ba, ya kira ka ta WhatsApp din, sai a kunna mana shi a nan, sai mu ji shi ai.
A'a, cewa yi zai kira ni ta WhatsApp.
A ya ce yana da lamban ka ai, misali in hawa nan din matsala ne, to da sai ya kira ka ta WhatsApp, kaga sai a kara mana sai mu saurara.
Kaga shi kuma Malam Abdurrahman ya ce wai zai bani haƙuri ne ta private, wai zai bani haƙuri.
Okay. Ah, Allah sa mu dace.
To kana ji, da ya hawo mun nuna masa wannan magana ba a cikin Jawahirul Ma'ani take ba. In Dajjal zai bayyana ma karewar nisan lokaci, wallahi zai iya nuna ta cikin Jawahirul Ma'ani ba. Ya zo mu nuna masa inda take kuma mu karantar da shi ma'anar wannan kalmar. Wallahi in ka tara 'yan ɗariƙa 1000, wallahi na fi su fahimtar wannan kalmar, wallahi ta Shehu Tijjani, cewa idza sami'tum anni shay'an. Galibin su ma ba su san ma inda ma maganar take ba wallahi. Kaga dai yanzu abun kunya ne, ka zo ka ce kana neman Alkanawi, sannan ka ce ai idza sami'tum anni shay'an cikin Jawahirul Ma'ani. Haba da Allah, ko kunya ba kwa ji? Shi yasa na ce wato ƴan ɗariƙu abin da suka haɗu da shi shine jahilci cikin littattafansu da kuma jahilci cikin musulunci. Duhu ne ya daki duhu, shi yasa suka ɓata. Littattafan nasu ma ba su sani ba, saboda ba a yi musu tarbiyyar karatu ba. Ahli sunna ne aka yi masa tarbiyyar karatu, sai ya dukufa yana ta karanta littafi, saboda irin wannan tarbiyyar aka bashi. Amma su kwata-kwata ba karatu suke ba, kawai sai dai a haɗa su da carbi, ƙattai su biyo bayansu suna ihu, suna izgili da sunan wai zikirin Allah suke yi, suna tsalle suna dukan ƙirji, duk irin wannan shirman suke yi. Amma ta yaya za ka zo ka ce a cikin Jawahirul Ma'ani wai idza samitum anni shay'an? Ka hawo mu karantar da kai cikin wani littafi take, kuma mu biya ma karatu, ba kuma san abin da Shehu Tijjani yake nufi ba kuma san abin da yake nufi ba wallahi. Ku hauro kuma na biya muku. Allah ya kyauta. Ya dai gudu kenan ko?
To, ba shi a cikin gidan tun ɗazu nake ta safa da marwa cikin mutanen da suke gidan, wanda ko zan gansa in ɗauko shi. To baya nan, kuma na ga yayi rubutu, to ba sani ba ko ya je ya koma private ne.
Da Allah duk wanda kaga alamar ɗariƙa tattare da shi, kaga ba shi da lafiya, ɗauko shi.
Insha Allah shi. Ina ta lalibawa ne.
Malam Aminu, ine ma fatan alkhairi, wani yayana ne kuma malami na. Barista Aminu Imam Salihu. Wani malami na ne daga Lagos, amma yanzu yana Abuja. Kuma yayana tare muke jami'a. Sadiq.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ya gida Sadiq? Lafiya kalau Sadiq. Sadiq, yaya na ganka uwa ɗan ɗariƙa da wutan Shehu?
To ai maganin da na ji kana rabawa shi yasa na zo neman in karɓi nawa. Ko ban samu sauƙi.
Maganin da nake bayarwa.
Eh, ba zana ji kace a ɗauko ɗan Tijjaniya ba, kuma sai na ga kai ma kuma kuka turo mana request da kanku, ba ni na turo ba.
Yawwa, kana so ne na baka magani kenan.
Ya arama.
Da Allah mi magana ta adalci ta gaskiya. Da Allah kai ɗan ɗariƙa ne?
To in kana da dama ka duba profile ɗina za ka gane.
A'a, ba profile ba ne, kai ina so ka faɗi da kanka, kai ɗan ɗariƙa ne dan Allah.
Na rantse da Allah ni ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne.
Masha Allah, Allah ya ma albarka malam.
Kuma ni mabi faila ne.
Allah ya ma albarka. Kaga gaskiya kenan. To irin waɗannan sun fi daɗin tattaunawa, ba ɓoye-ɓoye. Saboda gaskiya suke so a bayyana wa al'umma, ko su gane ko kuma su ganar. Da Allah ko za ka gaya mana sharuɗan salatul fati a matsayinka na ɗan ɗariƙa?
Na'am, sharuɗa kamar ya?
Ai salatul fati kafin a samu wannan falalar da Shehu Tijjani ya ta faɗa, ai akwai sharaɗi da aka sa. Wa'anne ne?
Allahu akbar. To nake ga malam kamar ma ka fi yin sani a cikin Tijjaniya, dan ni ban san wasu sharuɗa da suke da shi ba kamar dai yanda nake kana bayani.
To amma kakashe na yi ma izgili, kai baligi ne amma ka balaga ko?
In Allah ya yarda.
To amma baka ji abin da mai Akhdari ya ce ba? Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi.
Na'am, kamar
Ta ya zaka riƙe abu kana karanta shi baka da ilimin sa, baka da sani game da shi, kuma ka ringa aikata a matsayinka na baligi?
na san da wannan.
Kaga ai kuskure ne.
Na'am, hakika wannan haka yake.
Yawwa.
Ai sharuɗan da kace kamar sharuɗa
Assalamu alaikum.
Dan tsaya Allah duk wanda
sharuɗan wazifa kace wannan zan iya gindaya maka su.
a sharaɗin salatul fati ne ni na tambaya, ba na wazifa ba, sharaɗin salatul fati.
Amma ni gaskiya ban san wani sharaɗi na salatul fati ba wanda dai za a ce wai ga sharaɗi ne, gaskiya ban san da shi ba.
Amma salatul fati ba zancen Allah ba ne?
Salatul fati
Eh, ba zancen Allah ba ne?
Salatul fati zancen Allah kamar ya don ka san ya danganta.
Zancen Allah ne wanda Allah ya rubuta shi da alƙalamin ƙudura.
Na'am.
Ba haka ba ne?
Na'am malam, ina jin ka. Haka ne.
Eh?
Haka ne.
Zancen Allah ne salatul fati?
Na'am. A cikin Qur'ani idan za a kammala maka za a samu maka shi gaba ɗaya ba eh.
Eh? Shi ba a cikin Alƙur'ani aka zo da shi ba, shi mala'ika ne ya zo da shi daban a rubuce ma, ba a cikin Ƙur'ani aka ɗauko ba. Ka yadda?
Na'am malam, ina jin ka ai. Eh.
Ka yadda cewa zancen Allah ne mala'ika ya zo da shi, ba daga Ƙur'ani aka ɗauko shi ba, mala'ika ne ya zo da shi a rubuce, zance ne na Allah da aka rubuta da alƙalamin ƙudura, ka yadda?
Kamar kuna nufin mala'ika ne ya zo da shi.
Eh, mala'ika ne ya zo da shi.
To nake ga wannan ba yanzu in tambaye ka da Allah.
A'a, ai ina so in ji ka yadda da hakan.
Ai tsaya ka ji. Ni nake ga kamar yadda nake ji wajen shi wanda na suna faɗi daban, kai kuma yadda kake faɗi daban. Ka fahimta?
A'a, yanzu ka yadda da nawan da nake faɗi ko baka yadda da nawan da nake faɗi ba yanzu?
A wani yadda na gaba dan ni ban taɓa jin shi wanda na sun ce.
Yawwa, to ba nawa ba ne, na Shehu Tijjani ne, tsa'in nuna ma, to baka yadda da a'a, ai ba na ba ne, tsa'in nuna ma inda aka faɗa ka. Ni ma ba na ba ne, na Shehu Tijjani ne. Kaga wannan littafin Jawahirul Ma'ani ko?
Idan dai na Shehu Tijjani ne sallama ta salama wa illa kan tafi zaliman na sallama na yarda da haka.
Wato inda Shehu Tijjani ne ya ce salatul fati zancen Allah ne, ka yadda da haka?
Na yarda da haka hakika kuwa.
In dai shi ya faɗi ya ce zancen Allah ne, ka yadda?
In dai shi ya faɗa ba ƙage aka yi masa ba, na yarda da haka.
To amma da Allah kana ji? Kana ji?
Eh, ina jin ka malam. Ina jin.
Dan Allah a matsayinka na musulmi, wa ya sa ka yadda da abin da wani mutum ya faɗi ko menene? Wa ya sa ka ka yadda da abin da wani ya faɗi ko meye ya faɗi, kai ka yadda? Wa ya sa ka ka aikata wannan a musulunci?
Wa ya sani?
Eh.
Saboda na yi imani da abin da ya zo da shi mai kyau ne.
To wa ya sa ka kai imani da abin da Shehu Tijjani ya zo da shi?
Wa ya sani?
Eh.
In tambaye ka?
A'a, ba ka tambaye ni ba, ka dai bani amsa. Wa ya sa ka kai imani da abin da Shehu Tijjani ya zo da shi?
Ai ka ji abin da ya ce, ni kawai na yi imani da abin da ya zo da shi cewa gaskiya ne, ka fahimta?
Eh, wa ya sa ka kai imani da abin da Shehu Tijjani ya zo da shi? Kawai tambayar da nema kenan. Kai ai musulmi ne ko?
Ni ma ban sani ba a haka. Ni musulmi ne.
Malam, a yi mai gwari-gwari.
A'a, gwari-gwarin kenan ai.
Wa ya sa shi ya imani da abin da Shehu Tijjani ya faɗi?
Akara makalla ai yana fahimtar maganarsa sosai.
Yawa, kaji yana fahimta. Wa ya sa ka kai imani da abin da Shehu Tijjani ya faɗi?
Wa ya sami? So
Eh, Allah ko manzon Allah?
ai ka dai sani ba Allah ne.
A duk ba fa ni fa kawai cewa ne wa ya sa ka kai imani da duk abin da ya zo da shi?
Ka dai sani ba Allah ne ko?
A'a Allah ne, a'a manzon Allah ne, a'a malama na ne, a'a kaza ne.
Allah ya mana.
Allah ne ya ce duk abin da Shehu Tijjani ya zo da shi kai imani da shi.
Ce maka Allah.
A wace aya? Ni ban sani ba, ja ayan mu.
A wace aya?
Eh,
To alhamdulillah. Ka dai sani ba Allah ne.
a wace ayar da Allah kakkai wa Allah ƙarya? A wace ayar ka ce Allah ne ya sa ka duk abin da Shehu Tijjani ya zo da shi kai imani?
Astaghfirullah.
Kaka aka
Ubangiji Allah ya tsare saboda shi, saboda ita hadarar ilahiya ai ita take sarrafi na, ita take motsa ni. Ni ban isa in wani ba tare da wani in wani abu wanda ba tare da kudurar Allah ta gani ba. Ka fahimta ko? Kana fahimta na bana?
Eh, aka maka Allah kamar bai fahimci ba, kamar fa bai fahimci Hausar ba. Malam Sadiq, a ina ne Allah ya ce duk abin da wani ya kawo wanda ba annabi ba ka karɓa? Shine ake tambayar ka. Ina ga baka gane ba.
To shine yake to tambaya na?
Eh, dalilin ka akan wannan ba Allah ne ya gaya ma Alqur'ani cewa Shehu Tijjani duk abin da ya kawo ka aminta, ko manzon Allah ne, ko akwai inda aka ce wani wanda ba annabi ba duk abin da ya kawo a karɓa?
Okay.
Yawa to.
Akan bayanin da kake a rama. Daki daki ne kake sake nana ta wannan magana ta, ni na fahimci. Kuma ni farko shigowa ta ne gidan ku ba ni na turar da kanku ko ka gurin. A ƙa'ida ta ni ba na tura da wanda ba batujja ne ba, ba na turar Tijjaniya da shi. Ku ba batujjana ba ne, ni ko batujjani ne. Ban zo na ce na tambaye ku kan lamari, ban da san ku ahli sunna ne ko ɗan izala ne ko ɗan salafiya ne ko ɗan shi'a ne, Allahu a'lam. Amma dai na san ku musulmai ne yan uwana. To ni a ka'idar rayuwa na kuma abin da aka koya min tarbiyyar gidanmu, duk wanda ba Tijjani ba ba zan zo in zauna ina fira Tijjaniya da shi ba. Kuma ba na ma da wannan lokacin.
To ai da kana ji, da kamata yi kafin kai wa Allah ƙarya ka ce Allah ne ya sa ka kai imani da duk abin da Shehu Tijjani ya zo da shi.
Kawai tambaya ɗaya ne muku magani kuka ce kuna basuwa. Ka fahimta ko?
To kamata yi ka ce kai baka tattaunawa da wannan ba Tijjani ba.
Eh, eh.
Amma yanzu kai wa Allah ƙarya ka ce Allah ne ya sa ka bi Shehu Tijjani.
Ina na masa ƙarya?
Ba ka ce Allah ne ya sa ka kai imani da duk abin da Shehu Tijjani ya zo da shi ba, ko ba ka kace ba?
Na.
Haka kace fa.
Eh.
To ai Allah kai wa ƙarya.
In tambaye ka.
A wace aya yaya Allah ya ce ma kai imani da abin da Shehu Tijjani ya zo da shi?
Eh?
A wani waje? Ba mu karatu.
Dole in tambaye ka.
A'a, ba wai ka tambaye ni ba, ka dai bani amsa.
Dole in tambaye ka. A'a, tsaya ka ji wala Allah, ni tambaya ka nace.
Wai kai idan aka yi ma tambayar da baka da amsar ta sai ka ce za ka yi tambaya, haka ake yi? Jama'a fa suna da hankali.
A'a, ba haka ba ne.
Idan aka yi ma tambaya da baka da amsa, ka ce baka da amsa sai a je gaba.
A'a.
Amma kana zuwa wai sai ka ce za ka yi tambaya kuma. Jama'a fa suna da hankali, suna gane baka da amsa.
Ai tambayar da nake
Ina ne Allah ya ce kai imani da duk abin da Shehu Tijjani ya zo da shi?
to ai tsaya.
Ba da amsa, ina ne ka wajen?
Allah. Allah akbar. Idan na ce maka wanda ka ji daɗi,
Eh?
to ba na da. Na ji ba na da mutum gaba.
To ka ji ko?
In tambaye ka.
A'a, ai ni yanzu shikenan, tunda dai bin son zuciya ai kake ba addinin Allah kake bi ba.
Na ji in tambaye ka.
Ni yanzu tsayin sauke ka iyaka iyaka ni magana ta ni da kai ke.
Ah, na ji ina da son zuciya, kada ba ka da son zuciya ka tsaya in tambaye ka.
A'a, ai iyaka wannan dina kenan, tunda kai son zuciyarka kake bi. Eh.
Abu amma na ga gittawan shi a gidan nan. Bari lalubo shi.
Kaga giftawar shi, tura masa shi da ya ce minti 2.
Na ga
Kaga wannan ya tabbata son zuciyarsa yake bi.
a baya gidan gaba ɗaya. Ya turo request, afwan. Ya turo request da kanshi ya turo shi. Da kanshi ya turo. Afwan.
Sheikh Sani Alkanawi, afwan, wallahi network nake fama da shi, afwan.
Amma yanzu ai ga network ɗinka garai muna hangowa. Kana ji, mukan gane idan akwai matsalar network, mukan gane. Za ka ga gurin yayi ja. To kai naka gashi ba inda yayi ja. To.
To kaga shi yasa ba lalle ne mu gamsu ba dai. Yanzu dai tun da gashi kana magana, nuna mana inda Shehu Tijjani ya ce idza sami'tum anni shay'an cikin Jawahirul Ma'ani.
Alkanawi, kana ji ko?
Eh, nuna mana.
Wannan yana daga cikin me yake da suna tambayoyin da ai ka san shi Jawahirul Ma'ani ba Shehu Tijjani ya rubuta shi ba, amma yana daga cikin risalat nashi.
Kana ji, ba matsala da ya nuna mana cikin Jawahirul Ma'ani.
ya tattara Ya rubuta.
To ai ka ji illar. Kai fa kace zaka ɗauko naka ka buɗe mana ka nuna mana. Kaga bai kamata ka
Wallahi ba ni gida, shi yasa kai haƙuri, ba ni gida yanzu.
Allah ya gaya ma shafin to.
Na aza nan da minti 2 na kai. Na aza nan da minti Kan hanya tsaye da
Ga fa kukan ɗanka muna ji fa. Ga kukan ɗanka fa muna ji fa a gefen ka. Wai ka ce baka gida.
A ni ce ma bani gida, ina wani gidan daban, ina wani gidan daban. Bani gida, na aza zan kai nan da minti 2, shi yasa ka ji na ce ma zan yi magana.
Zaka kai wato tafiya ai kake ma kenan.
Amma don Allah in baka
A tsaya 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 da Allah. Tafiya kenan ai kake, ka zaci zaka kai. Tafiya ai kake.
A ba tafiya nake ba, ina wani gidan.
To amma me yasa baka ce mana kana wani gidan ba, kace ka zata zaka kai gida?
Na aza nan da minti 2 zan ƙara process ɗina in je gida. Ina kusa ne shi
To yanzu ba matsala, a wani shafi ne? Ga ya mana shafi sai mu buɗa.
Yanzu abin da nake so ka bani na ina son mu tattauna da kai.
A'a, a'a. A'a, ni gaskiya anan za mu tattauna ba ko ina ba.
Ina son mu tattauna.
A'a, anan za mu tattauna a gaban kowa.
Amma
Ni ba zan baka namba ba, gaskiya nake so a gane.
don Allah Don Allah minti guda alƙalami.
A'a, kawai kana ji ka
Malam ya ce kana yana da lambar ka. Shek ya ce yana da lambar ka, ai ɗazu ya ce yana da lambar ka.
Alkanawi.
Da kake tufka da warwara ne dan uwa. Ka ce kana da lambar shi, yanzu kuma ka ce ya baka lambar shi.
Alkanawi.
Ka ce minti 2. Yanzu wannan magana da kake yi sa mintin mun baka minti 2 kana nan ka je gidan naka yanzu na ɗau yaron nan mako da mutane tunda kusa ne ba za ka guje da shi ba. Ka kai shi
Abu Ibn Taymiya.
Ka ɗauko ka dawo.
Abu Ibn Taymiya, kana ji ko? Alkanawi, tsakaninka da Allah bari in tambayi ka, wannan magana ba ta daga cikin maganar Shehu Tijjani tsakaninka da Allah.
Haka shine abin da muke tattaunawa. Abin fa da muke wannan akai kace tana cikin Jawahirul Ma'ani.
No, ba haka bane, amma ni tambayar da
Kawai ka ce
Tsakaninka da Allah wannan ba magana Shehu Tijjani bace.
Cikin Jawahirul Ma'ani fa to ai kaji illa ba kwa san gaskiya, wai ku ba ku san jama'a suna da hankali ba. Kai fa kace tana cikin Jawahirul Ma'ani, kace zaka buɗe ka nuna mana.
No, ba haka bane. Ba haka bane. Gaskiya ko gawa take, ko gaskiya ko gawa take, ni ina ɗaukar ta. Ni ka sani ba ni daga cikin gulatus sufiya ma, ka san wani abu.
Duk ba wannan ni na tambaye ka ba, duk ba wannan na
Gaskiya ta zo ko gaba wa ko ga wane ne zan karɓe ta.
Kana ji? Ba matsala, kana ji, tunda yanzu kai yanzu ka san sufanci? Eh?
Na sani.
Ka san sufanci?
Gwargwado gwargwado.
To shikenan, da Allah tsaya mu kawo ma wata magana ta Shehu Ibrahim kai mana bayanin ta tunda ka san sufanci. Za in sa kaina a babban gida tunda ka san sufanci, za in kawo ma wata magana ta Shehu Ibrahim kai mana bayanin ta tunda ka ce ka san sufanci. Yan uwa ku yi haƙuri da Allah. Wannan magana ba ta cikin Jawahirul Ma'ani. Eh, ba ta cikin jawahirul sam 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 idza sami'tum anni shay'an. Amma tunda baka ka ba, tsaya mu nuna ma nan wani abu. Dan so ne mu ai muna so ne a fahimtar da al'umma gaskiya. Kaga wannan littafin ana haska don kowa ya gani tunda ka ce kana ganewa. Wannan littafin gashi fi riyadut tafsir ne, ka gan shi fi riyadut tafsir na Shehu Ibrahim, fi riyadut tafsir na Shehu Ibrahim ya zo fassara wannan ayar innaka la tahdi man ahbabta. To ga ayar da zai fassara, wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Sai Shehu Ibrahim ya ce qultu lakum, nace da ku Muhammadun, annabi Muhammadu, Muhammadani, annabi Muhammadu biyu ne, inji Shehu Ibrahim. Muhammadu Saghir, akwai ƙaramin Muhammadu, basharun mutum ne wannan ƙaramin, min Qurashin, daga cikin Qurashawa, min Bani Hashim, daga cikin Banu Hashim, shi ƙaramin Muhammadin kenan.
Yace yuhibbu ma yuhibbuhu Banu Hashim, duk abin da Banu Hashim suke so yana so, shi wannan ƙaramin Muhammadin kenan. Yace haza wannan ƙaramin Muhammadin la yahdi man ahabba, baya shiryar da wanda ya so. Shi ƙaramin Muhammadin, annabi Muhammadin mu kenan. Yace falam yahtadi Abu Talibin, shi yasa ma Abu Talib ma bai shirya ba. Shehu Ibrahim ya ce wa annabinmu Muhammadu Sagir, sai kuma ya ce wa Muhammadul Kabir, akwai kuma Muhammadul Kabir. Yace alladhi huwa khalifatun anillahi tabaraka wa ta'ala, wanda shi wannan halifan Allah ne babban kenan. Kullama ahabba, duk abin da shi wannan babban Muhammadin ya so, ahabba wallahu, Allah zai so wannan abu. Yace haza wannan babban Muhammadin ya hadi man yasha'u ila siratin mustaqim, yana shiryar da duk wanda ya ga dama zuwa tafarki madaidaici. Da Allah ya aka annabi Muhammad ya zama biyu, akwai ƙarami akwai babba. Yi mana bayani tunda kana fahimtar sufanci. Kaga ya gudu ko?
Subhanallahi, asha.
Kaga ya gudu ko? Kaga ya gudu ko?
Kai. Kai.
Wai me yasa ƴan ɗariƙa ba su da kunya ne dan girman Allah? Kaga ya gudu ko?
Wallahi. Wallahi ko wallahi.
Kaga ya gudu ko?
Allah shirya.
Kuma ba zai babba kan batan ba, yana kai kuma. Wannan ba ƙaramar guba ba ce fa. Ba ka da ilimin kara abin. Ka san ɓata ne, ka gudu kuma kana kai. Amma dai ka tozarta ɗariƙar, ka tozarta shehun. Jiya kalmar ta yi ƙazanta, an cewa annabi Muhammadu ƙarami, Shehu Ibrahim ya faɗi. Shi yasa sai ya gudu. To ka ce ƙarya yake mana, ko ka ce kuskure yayi in ka ga dama, ko ka ce ba daidai ya faɗi ba in ka ga dama. Amma sai ka gudu. Ba sa son gaskiya mutanen nan ko kaɗan. Ga wani nan ya hau. Muna ji.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alaikum assalam. Yawa, ni magana da za ni.
Ba wacce muke ba kenan. Kai maganar da za ka yi ba wacce muke ba kenan, ko? Eh?
Amma
Kace kai maganar da za ka yi ba wacce muke ba kenan. Kai akwai taka da ka zo ka yi. Na ce kace kai maganar da za ka yi. Na ce kai akwai taka wacce kai ka zo ka yi kenan ko? Mala Abu Ibn Taymiyyah a sauke wannan
wani abu ne.
Na shek ba ya sauke shi kai. Sai an jima malam sai. Suna ƙoƙari.
Wai ka ji wai shi maganar da ya zo ya yi.
Ga wani, akwai wani humble man. Za mu ɗauko shi. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum malam humble man. Mun ɗauko ko kuma ka sa mincin, bari mu sauke ka. Sai an zo. An ɗauko shi ya sa ga wani Hafizu. Assalamu alaikum malam Hafizu. Assalamu alaikum malam Hafizu. To, malam Hafizu kai ma ka yi shiru. Za mu sauke ka.
Wai wannan ya gudu ko?
Ga wani Abdulrazak. Ya tafi abin sa malam.
Kaga bai kamata su ringa yi mana haka ba. Suna tozarta ɗariƙa wallahi.
Malam Abdulrazak. A, na jira buɗe littafi ko dai wurin zai yi bayani. Malam Abdulrazak.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum Malam Abu Ibn Taymiyyah, barkan ka da warhaka.
Barka ɗan uwa.
Wani an tashi lafiya?
Alhamdulillah.
Na san Malam Abu Ibn Taymiyyah baka gane ni ba, daga Allah ne. Dan na ɗan rasa wancan account ɗin nawa ne, shi sai na canza kuma na sa sunana.
To ban dai gane ba, amma ba damuwa. Allah ya sa.
No, na fa connect am.
Ah, Malam Baba Adam. Malam Baba Adam, kai ma kaman kana bakin titi ne ko ya ne?
Wai ba 'yan ɗariƙa ne a gidan?
To, gaskiya dai da sauƙi shak. Duk request ɗin mu da ahli sunna ne. Request ɗin gaba ɗaya ahli sunna ne. Bari mu ɗaɗɗauko su da Allah ko gaisawa ai. Ga Malam Hamisu tun ɗazu ya tura request. Ga Malam Hamisu, assalamu alaikum.
Ga wani mai sarkin zage-zage.
Alaikum wa rahmatullah.
Ga hauka ga jahilci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah ka ƙyale shi. Alaikum assalam.
Malam, fatan alheri gare ka.
Malam ba Holman za ka ce yanzu ai ya koma angon fasika.
Eh?
Wanda billahi.
Kaji wai.
Suna na Hamisu.
A ba kai ba.
Malam Hamisu.
Na'am, na'am.
Wa murya
Fatan alheri, malam.
Wa muryar Alhaji fa nake yi kuma aka ce Hamisu.
Me suna na Hamisu, ni ne a kai. Hamisu nake suna na.